Liverpool ta doke Tottenham a gasar cin kofin Carabao a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao, yayin da ta doke 'yan wasan Tottenham ɗin da ci 4 da babu kome a filin wasa na Anfield, inda suka aje matsayinsu a Wembley. Kuskuren da aka samu a tsakiyar fili sun ba wa Liverpool damar juya ƙwallo, inda aka samu Mohamed Salah a ɓangaren da dama ya ba Cody Gakpo, wadda a karon farko ya buga daga kai sai mai tsaron gida, ya saka Liverpool a gaba, wadda hakan ya bada dama aka yi kunnen doki. An zura ƙwallo ta biyu ne bayan an dawo hutun rabin lokaci. Mohamed Salah ya ba Darwin Nunez ƙwallo, inda mai tsaron gida Anthony Kinsky ya jefar da ɗan wasan gaban, aka ba Liverpool penalty. Salah ya zura ƙwallo ta hanyar penalty. Dominic Szoboszlai ne ya zura ƙwallo na uku, sannan Van Dijk ya zura ƙwallo na huɗu don tabbatar da nasarar Liverpool a Wembley. Sun yi wasa da kyau a daren kuma sun shirya ganawa da Newcastle a wasa mai zuwa. A minti 34 Cody Gakpo ya ci ƙwallo na farko, inda Mohamed Salah ya taimaka masa ya ci ƙwallon. A minti 51 ne Mohamed Salah ya ci ƙwallo na biyu da bugun penalty. A minti 77 Dominic Szoboszlai ya ci ƙwallo na uku, inda Bradley ya taimaka masa. A minti 80 Van Dijk ya ci ƙwallo na huɗu, inda Alexis Mac Allister ya taimaka masa ya ci ƙwallon. Za buga wasan ƙarshe ne, wato final, a filin wasan Wembley a ranar Lahadi 16 ga watan Maris tsakanin Liverpool da Newcastle United.